Hadisi shine Imran bin Hussein. Waye Imran bin Hussein? Shine sahabin da mala'iku suke masa sallama. Yana ganin mala'ika kuma suna gaisa da mala'ika, suna hannu da mala'ika kuma suna gaisa da mala'ika. Shi bai da Allah ya masa kenan, saboda kullun karatun Qur'ani yake. Ba shi da majalisar hira, ba shi da gurin tsegumi, daga makaranta sai masallaci sai karatun Qur'ani. Imran bin Hussein. Rana ɗaya suka zo shi da babansa Hussein suka karɓa addinin musulunci da Abu Huraira, shekara ta 7 lokacin yaƙin Khaibar. Babansa Hussein Bisad lokacin da ya zo musulunta ko kuma ya zo su tattauna da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ce, ya Hussein, Allah nawa kake bautawa? Yace guda 7. Yace 6 a ƙasa, 1 a sama. Yace to in bala'i ya tunkaro ka wa kake roƙo? Yace na saman. In kana da wata babban buƙata wa kake ga? Yace na sama. Yace to watsar da na ƙasan ka riƙe na sama. To shine je ɗauko ɗansa Imran suka shiga addinin musulunci. Shi Imran ya riƙe wannan abin ɗin sosai, ya riƙe musulunci sosai. A cikin Imam Zahabi yana cewa Imran bin Hussein al-Qudwa al-Imam sahibu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama al-Kufi al-Khuzai al-Azdi. Yana cikin mutanen da ake yaba musu wajen shagala da ibada da karatun Qur'ani. Akwai lokacin da yake karatun Qur'ani sai ga kamar wani abu girgije yana yiwa ƙasashe, mala'iku ne suke sakowa a gidansa. Karatun Qur'ani alaramma ne gangaran. Hassan al-Basri yana cewa duk waɗanda suka shigo Basra da Kufa babu wanda ya kai Imran bin Hussein. Sannan lokacin da ma aka samu fitina da ta afku tsakanin musulmi da ɓangaren Sayyidina da ɓangaren Muawiya, ca ka a shiga, shi bai shiga kowanne ba kuma ya hana kowa ya shiga. Yace ni ba zan yadda in kai suka in samu musulmi ko in kai harbi in samu musulmi ba. Ban san me zan gaya Allah ba in na kashe musulmi ko musulmi ya kashe ni kuma ni na jawo. Da haka yake ba mutane shawara su gudu su je su shiga masallaci. In an biyo ka masallacin ka gudu ka shiga gidanka, in an bi ka gidanka ka gudu ka shiga ɗakinka, in an bi ka ɗakinka to dan sai ka kare kanka, dan abin kuma ya zama kai ake nema ba zaman lafiya ake nema ba. Imran bin Hussein ya yi alƙalanci a Basra. Sayyidina Umar ne ya tura shi ya ce ka je ka koya mutane addini, ka koya musu alƙur'ani. Yana da hadisai 180. Bukhari da Muslim sun yi ittifaki akan guda 9. Bukhari shi kaɗai ya rawaito 4, Muslim shi kaɗai ya rawaito guda 9. Mahaifinsa lokacin da ya musulunta sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa in ka musulunta zan koya maka wata addu'a da zaka riƙe, Allah zai kare ka daga abin da ka aikata a baya. Shi da ya gaya masa Allahumma alhimni rushdi wa izni min sharri nafsi. Ce ka je kai ta wannan zikirin, Allahumma alhimni rushdi wa izni min sharri nafsi. Allah ka kimsa min shari'ata ka kuma tsare ni daga sharrin kaina. To shine Imran bin Hussein, babban sahabi ne na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka wannan hadisi duk da akwai ma